Sanarwa ta musamman. Muna sanar da masu kallon mu na shirin Garwashi cewa daga yanzu shirin Garwashi zai ci gaba da zuwa muku a YouTube channel ɗin mu, Fauziya D Suleiman. Kar ku manta, ku shiga YouTube channel ku searching Fauziya D Suleiman, ku subscribing channel ɗin namu, sannan ku danna ƙararrawa, inda da mun ɗora shirinmu na Garwashi season 5 zai zo muku kai tsaye. Mun gode.
Ku lashe manyan kyautuka a gasar mu na garaɓasan samun nasara da Indomie. Ku tara sana ku kawo ledoji 10 na sabon samfurin Indomie ɗinmu don samun kyautar guda ɗaya mai girman gram 70 nan take. Yawan ledojin da kuka kai duk wata na ƙara muku damar lashe kyaututtuka kamar PS5, iPhone, tablets, keken hawa da sauransu. Don ƙarin bayani, ku garzaya shafinmu na intanet indomie.ng/arewa ko kuma ku bibiye mu a shafinmu na Facebook, wato Indomie Arewa. Akwai sharuɗa da ƙa'idoji. Ramadan Kareem.
Hamada takan iya tauye karsashinka har ka fara tunanin gazawa. Amma hakan na ɗan wani lokaci ne. Domin zazzafan haɗin Good Cafe na iya mayar maka da kuzarinka da gaggawa. Good Cafe, mayar da kuzari ko a cikin hamada.
Eddie Music Studio.
Renonet, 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 gidan data Renonet. Godiya ya Allah, sarki na Allah, alhamdulillah Allah, na gode Allah, tsira da aminci su tabbata a gun manzan Allah, masoyin Abubakar da Umar, mai ƙaunar Allah, shi ya ce mi yau sallah, bauta ce gun Allah, azumi, zakka mu haɗa, mai komai dan Allah.
Ranonet gidan data, gidan sauƙi. Hakika kowace data Ranonet tafi.
Ranonet gidan data, gidan sauƙi, ku ƙyale kowace data, Ranonet tafi.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Lafiya, lafiya, lafiya.
Ta cuta min wallahi.
Me ya faru?
Ya baka ga yanzu an ka taho an ka haɗa min an ce ina da cutar game kare
Waye ya gaya maka? Waye ya tabbatar maka?
Likita ya taho yanzu gaba gare ka ce.
Yaushe ya gaya maka?
Yanzu nan ha.
Waye ya zo ya gaya maka?
Yanzu babu wani likita da ya taho ya haɗa min ya ce ina da cutar game kare garkuwar jiki.
Kwantar da hankalinka baba, muna tare da kai, babu wanda ya baka takarda. Balle ma a tabbata wai kana da HIV. Wanda ya baka takarda. Ki ba.
Ƙarya kaka yaro, yanzu wannan da ke zanni. Duk likita ya taho ya faɗa min ya ce ina da cutar gabe mai karya garkuwar jiki wa.
To ina take takarda?
Me yake faruwa ne?
Wai ya kiɗe me ya ɗauka result ɗin ya fito, ya ɗauka ya karɓi result ɗin sai an ce yana da HIV.
Ai ba a riga an kawo result ɗin ba, yanzu dai muke ƙoƙarin kawo maka.
Yanzu ba ni da ita ko?
Baba, wallahi ban sani ba, amma dai yanzu za mu kawo maka result ɗin. Ka yi haƙuri, yanzu za a kawo.
Ta. Ta. Don Allah ka yi min ɗahiri in yi kuka ka sha.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya fi wuta zafi. Yana da ƙuna wani jaja da zafi. Garwashi ya ƙona ni, ya ƙona ni, ya sani ina kuka. Garwashi wuta ne. A dinga girmama aure, a dinga kare mutunci aure, a daina ɓacin aure, a dinga kare hakkin aure, a ƙyale matar aure ta yi zama ta na aure. Garwashi zafi ƙuna, ina rasa yaya zanayi. Aure sunna ne, aure daraja ne, aure sai haƙuri, ba komai riba ne. Garwashi da zafi, garwashi wuta, wayo garwashi da zafi, garwashi da zafi, yaro bai sani da zafi. Garwashi wuta ne, wayo garwashi na taɓa ya ƙona ni. Garwashi.
Malam Alasan kenan. Kamar yadda na gaya maka dama, bincike ne zai yi halinsa. Mai laifi za a bashi laifi, mara laifi kuma za a wanke shi. To yanzu kuma binciken mu ya an ƙare, an wanke ka tas, baka da laifi a ciki.
Na gode, Allah saka da alheri.
Za ku iya tafiya ku tattara masa duk kayansa da wayarsa da kayansa duka gaba ɗaya a bashi.
Na gode.
Insha Allah, to ba da.
Eh, ranka da Okay.
Ka tafi ka bar wayar. Malam Alhassan, ba za ka tsaya muna ɗinkuna a nan ka ɗan yi mana ba?
A'a, ranka ya daɗe.
Allah ya kiyaye.
To na gode. Sai an jima.
Sauri kawai so yake.
Amma baki sa madara ba ko nace ki samun amirti.
Shi na haɗa maka. Mudan ba ƙaramin damuwa na shiga bayan da na zo na same ka. Allah ma dai ya taƙaita mana. Gashi wanda ya kawo ka ma ya yi tafiyarsa, ba kowa fa a kanka. Sai daga baya ne ma Abbas ya zo. Kai.
Salamu alaikum.
Muda. Ashe haɗari kai.
Ba wani abu ba ne ai sosai. Kawai buguwa ne na steering da ya daki ƙirjina, sai kuma ɗan abu nan da samu. Amma da sauƙi, alhamdulillah. Mun yi hoto na farko, yanzu na biyu za mu yi. Ina ga dama sun sallame ni.
Yanzu akan abin da ya faru shine ka saka a ranka ka je kai haɗari? Akan zancen wannan yarinyar Zubaida wacce rayuwarta ba ta da wani amfani a tare da kai?
Ke ma dai baba kya faɗa. So yake tsautsayi ya je ya mutu, shikenan ɗana ya zama maraya. Ko kuma ni na zama bazawara akan wata banza 'yar iska.
Baba, ba haka ba ne ba. Tsautsayi ne, amma komai ya wuce. A da sauƙi Ismail, baka je school ba ne?
Eh, da yake yau ba mu da lectures ne shi yasa ban je ba. Allah ya sauke. Allah ya sa kafara ne.
Baba, ina kwana?
Lafiya lau, Samira.
Hankali na kan mudan ne, ya kuka kwana?
To, da sauƙi dai za a ce baba, amma kwana yana wasu irin surutai yana sambatu. Ni dai addu'o'i ne ta masa, yanzu dai abin gashi nan da sauƙi.
Ka ji ko? Akan wannan yarinyar Zubaida, sanda ma ya bar gidana iya tafiya kamar yayi mari. Kai da ya kamata ka gode wa Allah da ya fitar da kai raba ka da ƙaya.
Malam, ya jikin naka?
Abbas, da sauƙi alhamdulillah.
To Allah ya ƙara lafiya. Allah ya ƙara lafiya.
Ina shi wanda ka ce ya kawo ɗin, ka karɓi lambar wayarsa?
A ai ban mu haɗu da shi ba gaskiya. A ko da na zo ya riga ya tafi, amma na sun haɗu da Asma'u kuma ta yi masa godiya. Kuma duk ma wasu abubuwan asibitin yarinyar nan wallahi ta yi ƙoƙari sosai, domin ita ta yi most of abubuwan da na zo na tarar.
Wai kana nufin Asma'u ce ta fara zuwa kaina bayan an yi accident ɗin ta yi min komai, ba Samira ba? Amma Samira kika ce ke ce. Samira ta ce min ita ce.
Gaskiya Malam Ma'uci, ko san da na zo ta riga ta gama kulawa da kai, ta yi duk abin da i dace kafin na zo gurin nan. Yarinyar nan ta yi ƙoƙari sosai. Kai, bari ma in faɗa maka, kaga kuɗin ɗakin nan da kake kallo da kuɗin magungunan da aka yi maka aikin nan da su, gaba ɗaya mu da wannan yarinyar ce ta yi. Ya kamata ka gode mata da kyau. Kuma na tabbata in ma akwai wani abubuwa da ma ya kamata ka sani, in ta zo duk za ta faɗa maka abubuwan, tunda a gaban idonta aka kawo ka.
Kai, Allah sarki, Ma'u ta kyauta, Allah ya saka mata da alheri.
Haba baba, ai dama can akwai abin da aka so kullawa a cikin wani al'amarin. Ya za a yi hatsari ba a kira wani ba, ba a kira mahaifiyarsa ba, kuma kawai sai wata ta zo kansa.
To, Samira, ko ma dai me ya faru, ai ya kamata mu gode wa Allah, tunda abin da ya zo da sauƙi. To ita ma Ma'u dole ne mu gode mata.
Malam, bari zan wuce in tafi ofis, amma kafin na wuce zan tsaya na tabbatar da an ɗauke motarka a inda kai hatsarin. Kafin kana sai in je gida na ɗan yi wanka sai in wuce ofis.
Garwashi ya ƙona ni, ya ƙona ni, ya sani ina kuka. Garwashi.
Wallahi in na kalle shi Abbas, kawai Kabiru nake tunawa. Irin shaƙuwar da kuka yi da shi. Allah ya saka masa da alheri.
Yawwa, ka gano ta ko?
Na gano ta, baba.
To, alhamdulillahi.
Amma baba, abin da nake so na gaya miki. Shin baki da ɗa namiji ne? Kin ga bai kamata ba a matsayinki na uwa ki ci gaba kullum kina hanya kina zuwa. Kes ne fa babba fa, kes ɗin kisa fa. Bai kamata ba, in kina da ɗa namiji ki zauna ki huta, shi sai ya ɗora daga inda aka tsaya.
Haka ne. To amma na ji, da Allah zan iya ganin ta?
Eh mana, me zai hana?
To, bismillah ka kai ni in je in ganta.
Bismillah, bani.
To, mu je.
Hajiya, nan ba wajen kuka ba ne don Allah. Ba ku aiki muke yi ba ne?
Zubaida, duba dai yadda kuka zama cikin 'yan kwanaki kaɗan. Eh.
Baba, ina cikin tashin hankali ne. Wallahi baba, na yi da na sanin abin da na aikata. Na yi da na sanin yawace yawacen da na rinƙa yi. Baba, da na ɗauki shawarar ki da ke da yaya Mudan, da yanzu ban tsinci kaina a cikin wannan halin ba. Baba, ya Mudan ko ya san abin da ya faru?
Ban gan shi ba kuma bai kira ba.
Shikenan, Alas ya cuce mu. Alas ya cuce mu. Shikenan, aure na kenan da yaya Mudan.
Kin je ki Zubaida. Ke ana ƙoƙarin ceton rayuwarki.
Ki fita daga wannan case, ke kina maganar Mudan. Yanzu ma zuwa na fa shawara aka bani, aka ce bai kamata ni mace in ta bibiyan wannan shari'a ba. Ɗa namiji ne, har ana tambaya na wai ko ba da ɗa namiji ne. Sai yanzu ne nake kukan rasuwar Kabiru. Yanzu da Kabiru yana nan, kin ga shi ne zai zo ya tsaya akan shari'a na sai ya ga ƙarshen sa.
Baba, ki kira yayan Mudan, ki gaya mai abin da ya faru. Ki gaya mai wallahi ba mu muka kashe shi, kuma wallahi ba mu san waɗanda suka kashe shi ba. Baba, don Allah ki gaya mai, kin ga watakila zai yi magana ya sa hannu a case ɗin ko?
Ni kunya kiran shi nake yi, Zubaida. Ce yasa nake kiran shi.
Dan Allah ki kira shi.
Ko ba ci abinci kuwa?
Babu abin da muka ci.
Ba ku ci komai ba. To bari in fita in je in gani ko zan samu muku wani abinci a waje sai in kawo muku ko? Da Allah ranka ya daɗe, zan iya zuwa in samu musu abin da za su ci?
Je ki samu musu, amma mai da su ba kanki daɗe.
To na gode ranka ya daɗe.
Garwashi yana da zafi.
Sana'ar maganin gargajiya sana'a ce mai daɗaɗɗen tarihi. Manyan ƙasashen duniya suna aiki kafaɗa da kafaɗa da masana magungunan gargajiya. Wannan ce ta sa wani haziƙin matashi mai ilimin addini, mai ilimin zamani yake ba da gudunmawa. Yakan hana idonsa bacci domin bincike wajen samar da magungunan gargajiya. Hakan ta sa yake zagaya ƙasashen duniya domin halartar tarurrukan ƙara wa juna ilimi na magunguna domin sharewa jama'arsa hawaye. A dalilin haka ne cibiyar da yake jagoranta ta Annur Islamic and Herbal Medicine ta sami kyautar karramawa ta shekara ta 2024 da kuma shekara ta 2025. A yanzu ina mai farin cikin gabatar muku da Ibrahim Suleiman, shugaban wannan cibiya ta Annur Islamic and Herbal Medicine.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulullah. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, sunana Ibrahim Suleiman Annur. Yunkurinmu na faɗaɗa bincike wajen zaƙulo muku ingantattun magunguna wanda ta sa muke yawo ƙasashen duniya daban-daban ya kai ga cimma nasara, domin mun samar da maganin hatsabibiyar cutar nan ta hepatitis B. Wannan magani mun sa mai suna Hepacure. Magani ne da ke magance matsalar cutar hepatitis B cikin ƙanƙanin lokaci. Sannan maganinmu na Kilinza mun ƙara inganta shi. Mun ƙara masa suna wato Kilinza Plus. Bayan ƙara suna, an ƙara masa inganci domin zai yi maka aiki riɗi biyu sama da wanda na farko yake yi maka. Sannan muna da maganin ciwon suga da muka sawa Diafree da kuma maganin hypertension wato hawan jini, shi ma mun samar da maganin shi da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Masu matsalar jinnu, cibiyar Annur na da sashi na musamman da ta tanada domin magance matsala na jinnu da kuma matsala na sihiri. Dukkanin wata cuta da kake fama da ita, za ka iya tuntuɓar jami'anmu ko kuma kai mana magana ta lambobin da muka saka. Babban ofishinmu na anan birnin Kano, muna da ofis a garuruwa kamar Abuja, Lagos, Daura, Funtuwa, Minna, Jalingo, Yola da kuma birnin Maiduguri. Babban albishir ga al'ummar da ke jihar Plateau, mun samar da ofishi a nan cikin garin Jos, insha Allah. Sai kuma ƙasar jamhuriyar Nijar, inda muke da ofis a Niamey, Tawa, Difa, Arlit, Maradi, Agadas da kuma birnin Zinder. Sai ƙasar Cote d'Ivoire, muna da ofis a nan birnin Abidjan. A ƙasar Ghana muna da ofis a Accra da kuma birnin Kumasi. Ƙasar Kamaru muna da ofis a birnin Douala. Ƙasar Chadi za ku same mu a N'Djamena. Mazauna Libya za ku samu magungunan mu a nan birnin Tripoli. Mazauna ƙasar Saudi Arabia muna da wakili a nan birnin Makka.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Wato ba ƙarya, shi yasa suka yi wa kansu da laƙabi da cewa Incense Palace, fadar ƙamshi. Nan na tunkara na haɗo wa 'yata turaren wuta, humura, madarar turare. Kuma kin san turaren su idan kika sa a ɗaki sai ya sati sati 2 ƙanshin bai fita ba.
Yanzu na ji bayani, shi yasa da na shigo gidan na ji kaman alharamai.
Daga matan gwamnoni, matan masu kuɗi, matan shugabanni, sanatoci, shugabannin ƙasa, gidan sarautan da yake jin ya isa.
Ki ce shine sirri.
Shi sirri.
A Incense Palace, fadar kamshi, muna gabatar muku da sabon box ɗin da muka yi launching, wato Majesty Box. Wannan package ne da zai ba ku damar gwada turarukan Incense Palace on a budget. A cikin package ɗin mun saka muku long lasting turaren wuta wanda za ku iya amfani da shi a gida da kuma kaya. Sannan mun sa muku long lasting designer oil perfume wanda maza da mata za su iya amfani da shi. Sannan duk inda kuke a faɗin duniya za mu iya aika muku wannan Majesty Box ɗin. Ga wanda suke son joining classes in Incense Palace, muna online class akan ₦20,000. Duk inda kuke za ku iya joining wannan class ɗin. Sannan kuma ga wanda suke son fara sarin turaren wuta a wurinmu, za mu ba ku sari ku fara business ɗin turaren wuta. Ku ziyarce mu a addresses ɗinmu kamar haka.
Yawwa, wai don Allah, ta ya kake biyan kuɗin makarantar yaranka ne?
A cikin application ɗin VTU Mate nake biya 'ya'yana kuɗin makaranta.
To magana kuɗin wuta fa, ta ya kake biya?
Ta hanyar application ɗin VTU Mate Data.
Yawwa, dan Allah ta ya kake sayan katin wayar ka ne wai?
Duk dai ta VTU Mate muke saya.
To data fa?
VTU Mate Data mana.
Yawwa, wai dan Allah ta ya kake biyan subscription na talabijin ɗinka na gida ne?
Eh, VTU Mate mana.
To yaran ka ta ya suke duba jarabawa?
A cikin application ɗin VTU Mate, ta nan nake duba sakamakon jarabawar 'ya'yana.
Wai ba haka ba, ya kuke kaya da irin mutanen nan ne da mutum sai zo yi maka sayayya ka ja cewa bai wai sai dai transfer.
Karfin data VTU Mate da shi ne kwastomomi na suke jin daɗi wajen transaction ba tare da matsala ba.
Barkashi. Alƙur'an ka ce an daɗe ana shana a basilla. Ai wallahi in dai haka ne, wallahi ni ma wannan hanyar zan bi. Ga hanya mai sauƙi? Ba kai. VTU Mate. Ba na riƙe wallahi.
VTU Mate Data ga sauƙi, ga sauri, ga inganci. Ku biyo ni.
VTU Mate ba ɗaya yake da sauran application na data ba, domin kana iya tura kuɗi ga sauran bankuna, su ma suna iya turo maka.
Maza ka garzaya Play Store ko kuma App Store. A nan ne za ku yi downloading ɗin application na VTU Mate a sauƙaƙe.
Garwashi yana da zafi.
Kaga ba haka ake kunna gas ɗin nan ba. In ka kama nan, ka gane, sai ka murza haka, ka ciro leta, sai ka murza haka.
Wallahi ya kama ka ce sabgan nan ba wahala. Sabgan ba wata wahala kenan.
Ya naga kuna ta jin wani tsoro, ba fa wai abun gudu ba ne fa, gas ne fa. Ya gas zai kunna a wajen ka.
Gaya mat da mega, faɗa mai gaskiya, in ka yi ƙoƙari nawa.
Eh mana, harkar wuta ce ba ta tashi kuma.
To ta wace wutar?
Haka ce mana, ya ka tashe ta.
Ta wace wuta ta Allah ce. Yawwa.
Yanzu me za a dafa mana? Me za a dafa?
Eh?
Wai dama baka rabu da wa'annan tsamayen abokanan naka ba? Shine har ka ebo min su zuwa cikin gida?
Haba yar baba, ok. Lawisa, me yasa zaki haka?
Ka je ka wani rambaɗo uban kwalli, kai kuma ido kaman boka.
Na ji ki ci zarafin mu. Me yasa kike so ki raba mu da abokin mu? Baba Lami ma ka ta gan mu taban mu da shi. Sai ke daga zuwa.
Ka rabu da ita, in ta raba mu da shi wa yake da asara? Yanzu da ba mu zo gidan ba wa zai kunna musu gas?
Wallahi kadda in ya iya, Allah ya tsina. Ba abin da ya sani.
Kaga da Allah, sadaka Allahu azim, da Allah zo ka wuce, da Allah ku zo ku sata, ku zo ku ware.
Kamar ya su ware? Bayan kai ka je ka jido su zaka wani ce su ware. Wallahi bari ka ji in gaya maka, daga kai har su. Wallahi dan ranan da kuka sake dawo min cikin gidan nan sai na muku rashin mutunci wallahi.
Kamar ya mu fita ganda.
Kawai ku wuce sai.
To idan ba ku tafi ba, so kake a saka ku a cikin ɗaki akan gado ku yi bacci ko kuma me? Dole ku fita mana daga gida, tsamaye.
Ka gaya mata.
Skido, wuce da Allah. Allah, wuce.
Haka ka mana.
Ka wuce, Skido.
Ka ci zarafin mu.
Kai ƙaramin irin wannan shi wuce kawai, su je mun yi magana kawai, ku wuce kawai.
Wallahi za ka zo majalisa.
A uwarka kai kafa kawai lallai. Ya ake ci? Eh.
Kai kuma wannan gas ɗin da ka kunna, me za ka yi da shi haka?
Wannan fara da mai nake so mana, ki dan duba ma wani mu dan sulala cikin mu.
Baby kenan. Kai dai ka dage dai lalle lalle kenan sai na maka girki ka ci ko? To ka ci gaba da jira. Idan baka wuce ka je ka nemo mana abincin da za mu ci ba, wallahi ka ci gaba da jiran sai na zo na yi. Na rintse da Allah zuwa anjima zan ɗauko mayafi na, ni zan tafi in je in cika ciki na. Ehe.
Kai, na yarinya fa ta kai ni bango ba, kai da matsala fa. Dai haka za a yi rayuwar nan da matsala.
A'a.
Likita ya ce ka shiga.
In shiga? In ta yin isko shi?
Eh, ka ji.
Ta.
Malam Sani, an faɗa min abin da kai a reception. Gaskiya ban ji daɗi ba. Domin hakan ai tona kai asiri ne.
Likita, a'a, kaka so in yi. Ce min an kai waya ina da lalura ka. Kuma duniya duk wanda adda lalura ga mutuwa shi kan likita. Baka.
Kaga, Malam Sani, ka kwantar da hankalinka, ka nutsu, kar ka sa damuwa a cikin zuciyarka.
Babu yadda za a yi wanda adda wa ga lalura a ce kashi sa damuwa cikin rai ne.
To ai idan ciwon bai kashe ka ba, ita damuwar sai ta kashe ka. Domin mun ga mutane da dama waɗanda tsananin damuwar ita take kasara musu rayuwa har ta kai ga sun bar duniya.
To ni yanzu a kaka son in yi, likita, ni yanzu ka faɗa min, shin ina da lalura ga ko ba ni da ita shin?
To ai Malam Sani, baka bani sakamakon gwajin naka na gani ba. Akwai cututtuka da dama waɗanda sun fi wannan HIV ɗin hatsari, wanda da sun kama ka za su kashe ka nan take.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Amma ita HIV, in dai za ka bi dokoki da ƙa'idoji, ka sha magani akan ƙa'ida yadda aka tsara maka, sai ka daɗe kana rayuwa ba tare da wani ma ya san cewa kana ɗauke da cutar ba.
Likita, cewa an kai duk wanda adda cutar ka duniya bai arme, kuma ko iyali ne da a gida bai zuwa inda suke. To ni daɗin rayuwa sabko ni ba ƙara mutuwa ba shin?
Wa ya faɗa maka haka? Wa ya gaya maka? Kaga Malam Sani, ka kwantar da hankalinka, ka nutsu. Ba wani dalili da za a ce don kana ɗauke da HIV ba za ka yi aure ba. Za ka yi aure, amma wacce za ka aura wacce take da irin lalurarka. Kuma muna da su, ga su nan birjik suna zuwa shan magani.
Ni likita sai kewaye kewaye ka kai, baka faɗa min ina da lalura ga ko ba ni da ita ba.
To Malam Sani, sakamakon naka fa negative ne.
Wai, wai, shi ke nan daɗa. Ko musulmi zan mutu, ko kahiri zan mutu.
A'a.
Wai, Allah.
Kaga, Malam Sani, abinda nake
Yanzu ka faɗa min, ka faɗa min, ka ce min ina da lalura ka.
Saurara mana, na fahimci cewa baka gane turancin ba. Abinda wannan negative ɗin take nufi, ba ka ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki, wato HIV.
Yawo.
Lafiya lau kake. Wannan shine abin da sakamakon gwajin ka ya nuna, sai dai ka ƙara gode wa Allah.
Likita, don Allah don annabi, ba wargi ka kai min ba? Ba ni da cutar ga?
Kwarai da gaske. Babu.
Likita, likita, don Allah don annabi, ka ga dai ba abokin wargi na kake ba. Lalurar ka ba ni da ita.
Babu maganar wargi.
Wai Allah, wai Allah, wai Allah. Likita, da gaske ina arme?
Za ka iya aure, amma akwai sharaɗi.
Kada ka sake maimaita kuskuren da kai a baya na yin aure ba tare da gwaji ba. Shi yasa likitoci da ƙungiyoyi na duniya suke faɗakarwa akan cewa a daina yin aure ba tare da an yi gwaji ba.
Wa likita, har sai an ja min kunne?
To wannan dalilin.
Ai ni na san rashin gwajin ga ganganci na. Yanzu ne ba ni da ita ko?
Yanzu ba.
To likita, na gode. Likita, Allah shi ma uwayenka albarka. Likita, Allah shi ma uwayenka albarka likita. Likita na.
Amin Malam Sani. Ina taya ka murna.
Na gode likita. Likita, na gode likita.
Alaikum salam. Alaikum salam. Asma'u, ina zaki je kuma na ganki da jaka?
Wallahi unguwa zan je.
To kin gaya ma dai ciyaman ko?
Ban gaya masa ba, kuma bana so ma ya sani saboda zai ce sai ya raka ni.
Ok, to ba damuwa.
Samun wuri dan wake a hotel, ko kuma in ce samun wuri talaka a mota. Ikon Allah.
Yauwa Anti Sahura, da Allah in za ku sayi abincin rana ku saya da ni, ina son tuwo. In na dawo sai in tura miki kuɗin.
To ba damuwa. Sai kin dawo.
Kin bar misali kin ban da shi ba abin da.
Mardiya, kin ko gaya ma'u zancen kawo kayan nan naki? Shiru, ban faganta ba a gidan.
Har amma na neme ta ban same ta ba. So ina so in je gidansa mata surprise kawai.
Ai ko ya dai fi ma. Salamu alaikum ya.
Lafiya kalau mai jidda, lafiya lau wallahi. Ai in gaya miki, wayan nan tun jiya take gurin caji, a can ta kwana.
Wallahi yayi, daman so nake in gaya miki yau za a kawo kuɗin auren yarki. Daman wannan yaron ne da na ce a yi roƙon Allah, to Allah ya cika buri yau.
A'a, masha Allah, masha Allah.
Su ne za su kawo kuɗin.
Ai ko da tun da wuri aka gaya min, ai ko da sammako zan yi.
A'a, kar ki samu damuwa yayin.
Wallahi na ji daɗi. Kai, masha Allah. To Allah ya sa a yi da mu.
Amin ya rabbi.
Allah ya sa a yi da mu mai jidda.
Garwashi yana da zafi.
Zo mu je Sassauci, maganin su da inganci a cibiyar Sassauci. Babban daktan yana nan yana kula da duk jama'an nan.
A Sassauci, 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 Sassauci.
Zo mu je Sassauci, maganin su da inganci.
A Sassauci, wani irin maganuka kuke bayarwa a daidai wannan lokacin?
Akwai sabon product ɗinmu mai suna Ubangidan Fita Kunya. Muddin muka haɗa maka kai amfani da shi, to ba kai ba samun saɓani kai da iyalinka.
Sai kuma wanne?
Sai kuma masu aikata aikin da Allah ya hana, wanda kullum muna faɗakarwa a kansa, to muddin ka san ka aikata, su ma idan muka haɗa musu magani za su samu lafiya bi iznillah.
Sassauci, wani irin taimako ka nema wa 'ya'ya mata musamman masu rikicewar al'ada ko rashin haihuwa?
Akwai haɗi da muka yi musu tanadi na musamman wadda in aka yi amfani da shi za a samu lafiya.
Sassauci, wani irin tanadi kuka yi wa 'ya'ya mata a yayin al'ada waɗanda suke fama da ciwon mara?
Matsalar sanyi kenan, shi ma akwai magani ingantacce insha Allah.
Sassauci, muna buƙatar mu san guraren da ofis ofis ɗinku suke don al'umma masu buƙatar magungunan ku.
Muna da ofis Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis Nijar, Cote d'Ivoire, Saudiya da kuma ƙasar Benin.
Sassauci, akwai al'umma da dama da suke buƙatar magungunan ku, sannan bakku da ofis a garurrukan su. To ta yaya za a yi su samu irin waɗannan magungunan cikin sauƙi ba tare da sun sha wahala ba?
Duk mai buƙatar maganinmu muna tura maganinmu cikin ƙanƙanin lokaci. Duk ƙasar da kake ko garin da kake za mu tura maka shi insha Allah.
Sassauci, mun gode.
Masha Allah. Masha Allah.
Wannan shine abin da muke buƙata kuma mun samu, alhamdulillah.
Yaro, don Allah gakka cuta ni. Ɗiyata Tama'u ta sayo mana wani man girki mai daɗi. To ya ƙare, na rasa inda zan samo shi.
Shi na an ka ce min in taho kasuwarka.
Ai yanzu babu wani mai mai daɗi da inganci da magidanta suka fi amfani da shi irin Sabza.
Shi yaro Sabza ta ce min suna ne.
Baba, wannan shine Sabza.
Shi ne Sabza. Farin cikin iyali da ƙayata baƙi idan sun zaka gidanka ya zama wajibi don daɗi ne da morewa ta da iyali. Kai ma beɗe naka don ka ji daɗi da iyalinka.
Ma'u.
Kai. Dan Allah ki fito, ɗin nan nan fa an riga an fara. Ko ke a a a a, dakata, dakata, dakata. Baki isa ba. In sa tsohon gwal ki ɗauko sabon gwal ki sa za mu cikin mutane?
Ke kin ga, ki kwantar da hankalinki, Sara ne.
Ina ne kuma Sara?
Sara Jewelry.
Kin san fa bana son shiga kasuwa saboda cunkoso.
Su fa sun buɗe sabon shago a nan opposite Ni'ima, don haka suna cin kasuwar dare, ki tashi mu biya yanzu.
Wow. Sara Jewelry, wow. Wai dama Sara ɗin nan kike zuwa kike siyan tsumon gwal ɗin nan, sai ki zo mi kike ta baza capacity?
To, tsaya kallon ruwa kwaɗo ya miki kafa. Ai yanzu haka ake yi. To ya kika ga wannan? Ai nan nake zuwa idan na sai tsoman gwal na haɗa shi da gwalagwalai na, ba wanda ya isa ya gade. Ke ma hajiya, idan kina da biki da kike so kike tare ni, ki tsone idan makiya.
Kada dai ku manta, banda shagonmu na kasuwa, muna nan a sabon shagonmu Suleiman Crescent a cikin Nasarawa GRA Kano, daidai wajen Ni'ima Hotel.
Sara Jewelry, duniyar ado.
Shigar manyan mata. Mata ku fito domin ado, ga Sara Fashion sun iso. Masu sarƙar gold plated, kala ta shigar manyan mata.
Wallahi network ɗin nan yaƙi. Nayi na in saka maka kuɗin nan, amma data na kwata-kwata yaƙi halbawa.
Hajiya, gaskiya ba wannan magana. Dan Allah hajiya, ga mai POS nan.
Malam mai POS kuma, kaga dan Allah ka yi haƙuri, tunda dai ga account number ɗinka, idan na je gida na nutsu network ya dawo sai in saka maka kuɗinka.
Dala ina mai POS ɗin nan?
Kar fa kai da renu wayo ne, sai kaga alert fa. Kar kai da fa. Kar kai da nan.
Kaga tunda abin ya zo da haka, duk cire abubuwan da ka sa daga jikin motar, bana so.
Hajiya, wannan cire kayana ke ma kin san wannan bai ciwo fa.
Haba dan Audu, wai kai me yasa kullun sai kai faɗa da kwastoma ne?
Wallahi irin alhazan nan ne masu rainin wayo da Allah. Yanzu kai kalli wannan hajiya ka ce ba ta da kuɗi?
Kaga malam, wallahi kaya na siya a wurin shi, data ya ƙi halbawa, na yi na yi na tura yaƙi.
Buɗe wifi ɗinki zaki ga raba gardama ki kama.
Raba gardama?
Hajiya ya zo. Na gode.
Kaga kuɗinka?
Na gani.
To hajiya, Allah ya kiyaye hanya.
A'a, dan Allah bawan Allah ka tsaya. Wannan wace data ce haka kake amfani da ita mai ƙarfi haka?
Doro Soap kenan. Ita ce raba gardama.
Doro Soap data?
Allah ya kiyaye hanya.
Abokina, zo mana. Wai ya kake abin nan? Wai wace irin data ce wannan?
Doro Soap.
Ba daɗi ba. Shi san ya sai ga mutum yana ta doro a wurin nan. Alƙur'an duk cinikin da ya ko baya tsallake shi. In ka ce baka da data, shi ya san yadda ke gaya musu.
Me kuke jira ne? Ku sauke manhajar Dorosoft a Play Store ko App Store. Yanzu Dorosoft, datar fita kunya.
Garwashi yana da zafi.
A tabbas mun ji daɗi. Wannan shi yake tabbatar mana Salim da gaske yake zai auri Mardiya.
Gaskiya ne. To mu ma daga namu ɓangaren gaskiya mun ji daɗi yadda aka tarbe mu da girmamawa da mutuntawa. Kai, mun ji daɗi. To dama akwai saƙo da muka zo da shi.
Insha Allah. Alaikum assalam.
Ina gajiya.
Gajiya. Alhamdulillah.
Masha Allah. Wato yadda kuka tarbe mu, abin ya burge ni ƙwarai da gaske.
Gaskiya.
To dama akwai saƙo da muka zo da shi. Kuɗi ne kamar yadda aka saba muka zo da su. Naira 200,000 ne. Kuɗin na gani ina so ne da kuɗin sa rana. Yawwa. Wannan shi yake daɗa tabbatar da cewa Salim ɗin namu da gaske yake.
To masha
Yawwa, masha Allah.
Alkhairi.
Yawwa, amin amin.
Masha Allah. To Alhaji, a magana sa rana.
To maganar sa rana Alhaji, ai daga gare ku za mu ji.
To ai mu ta ɓangaren mu ne, ko wata ɗaya aka sa mu yayi. Amma ba mu san naku ɓangaren ba. Amma mu a son san mu ne, ko yanzu ma a ɗaura auren.
Ko ya kace, Alhaji Habibu?
Gaskiya ne, in dai sun shirya ko yanzu a daura.
Eh to, ba za mu ƙi a ɗaura ba, duk da yaron nan ba shi ya zo da kansa ba, amma bai kamata mu ari bakinsa mu ci masa albasa ba, tunda ba mu san shirinsa ba. Ina ganin mu koma gida don mu ji daga gare shi. Shawara ce, ko ya kuka gani? Eh, don mu ji ra'ayinsa.
To babu damuwa, Allah ya nuna mana ranar.
Kan yayi.
Mai salati 10 ga Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillah. Allah na gode maka da ka nuna min wannan ranar. Ashe dama akwai ranar da za ta zo na ga zan yi aure kuma auri wanda nake so.
Hajiya.
Na'am.
Gani.
Yawwa, kaka ta bawa.
To.
Unguwa zan je, yi min magana da Zahiya ta zo ta raka ni saboda bana son fita ni kaɗai.
To.
Yi hanzari.
To.
A dungura ko aka ce?
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Lafiya kalau? Me za ki kama ki shigo mutane cikin falo ko sallama babu?
Haba Hajiya, na yi sallama tun daga nan.
Haka ake sallama? Na ce haka ake sallama? In kin yi sallama tsayawa zaki a fara amsa miki kafin nan sai ki shigo.
Dan Allah ki haƙuri.
To wai ni anti, me ma ya kawo ta ɓangaren ki?
Munafurci mana. In ba munafurci ba me zai kawo ta? Menene?
Haba Hajiya. Ba munafurci ba.
To menene?
Hajiya ce ta ce tana so ki je za ki raka ta unguwa. Ta ce in zo in gaya miki. Tana son ganin ki.
Sai ki je ki ce mata ina zuwa. Ai kin faɗa mun ba? Sai ki je ki ce ina zuwa. Je ki mana!
Shi zafi gare shi, ka ƙona ka zo gare shi, ko daga nesa akwai zafin shi.
Anya ba ta ga abin da muke yi ba kuwa?
Rufaida in ta gani ma ita ta gano wa kanta. Kuma in ji wani magana ya fito, wallahi ta san me zan mata. Rike, kin ga, bari na tashi na je wajen Hajiya. Na bi ta, daman ina so in dinga binta duk inda za ta je, na ga shiganta na ga fitanta.
Wannan gaskiya ne, anti.
Kin ji? Don haka yanzu ki ƙarasa wankewa, ki harhaɗa sauran magungunan kamar yadda aka ce. Kar ki kuskure, kin ji Rufaida? Don Allah kin ji, ki kiyaye.
Anti, ai ina nan, we die here. Don wallahi tallahi, ai wannan ɓangaren shi ne nawa, ina zani?
Like serious?
Ina zani?
Ina zuwa.
Me kike kallo na kina min kallon gefe-gefe, munafuka?
Karima! Salamu alaikum. Karima! Asabe! Asabe! Yawwa. Allah ya gwada min abin arziki wallahi.
A'a, baba lafiya? Me haka? Baba lafiya, me haka?
Ruwa zan zuba ƙasa in sha saboda murna. Allah ya yaye min kaddara.
Me ya faru?
To ga takarda. Likita ya tabbatar mini ciwon ga na BBB, BBB yake shin? Sida. Sida. Ya suna ne da turanci? HIV ba ni da shi.
Alhamdulillah, mun gode wa Allah. Ai, yare, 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 yare.
Asabe, ni ma zan taya ki gudan nan. Ai, alhamdulillah, Allah mun gode maka, Allah ya raba mu da wahala.
Wallahi tallahi ƙarya kuka yi. Ya raba ku da wahala ko ya raba ni da wahala? Babu wacce gidan ga ba ta guduna. Cikin ku babu wadda bata yi min walakanci ba cikin gidan. Har cikin dare na fito gidan ga babu wadda bata yi min dariya ba ta koma cikin ɗakinta. To Allah ya raba ni. Kuma Allah ya gwada min shi Allah na babu rabon a ce lalurar ga za ta kashe ni. Kuma zaman gidan ga dole ya ƙare maku tunda dai na san zaman da nake da kuwa. Na faɗa maku.
To baba, yanzu in suka bar gidan nan, waye zai kula da mu?
Ku da Allah ya taimaka ya raba ku da hitanannun uwaye, waɗanda zan auro in Allah ya so suna kula da kuwa.
Wallahi malam ne kana bani mamaki. Eh, yanzu ka ce mu tafi, wayannan 'ya'yan wai zaka kawo mai kula da su? Auren zaka sake yi kawo mai kula da su ko menene?
Ke ke kula shi ma Asabe. Malam, ai mun gaya maka, idan saki za ka yi mana saki 1000 a gidan nan, muna nan a gidan zaune daren daƙam, babu inda za mu je, ai mun ci gida.
Baba, ka yi haƙuri.
Jahidin nan ki baka nuri. Ba kanuri.
Kuna ji shawarar da zan baku? Wallahi tallahi ku daina Baba Karima, ku daina ɗaga mai kafa. Duk sanda ya je ya kwaso masifarsa da bala'insa daga waje, sai ya zo kanku sai ya dire. Wallahi ku daina saurara masa.
Yanzu daga masa kafa muka yi, ai wa ma daga masa duk abin da ya mana ya masa muke yi. Idan muka ce za mu rage wa malam sai mu mutu. Dai dai sai mutum zuciyarsa kumbure ya mutu. Maraba daidai a bakar magana.
Ismail, ka je ka samu doktor nan su gaya mana gwajin da ya kamata a ce mu yi su gama da Allah. Ni so nake in tafi gida, na gaji da kwanciyar na ana.
Shikenan, bari in je.
Gaskiya kam, ce a asibiti ai sai dole.
Assalamu alaikum.
Mama alaikum assalam.
Ina wuni ba?
Lafiya lau Ma'u.
Ya mai jiki?
Da sauƙi, ya gajiyar ɗawainiya?
Alhamdulillah.
To mun gode fa.
Lallai jiki ya yi sauƙi. Ina kwana ya madan?
Lafiya ƙalau, alhamdulillah. Sannu da ƙoƙari Ma'u.
Ƙoƙarin me ya madan? Ai na ji daɗi da na gan ka farke saɓanin jiya da muka kawo ka. Haka muka koma gida cikin damuwa daga ni har yara.
A ɗauko miki kujera ki zauna mana Ma'u.
A'a baba, ba komai wallahi.
Ina su Ilham suke?
Lafiya ƙalau suke. Jiya ma taro za a yi a makarantarsu. Suka matsa dole sai na kira ka, wai kowa sai ya zo da babansa.
To yanzu waye ya je musu kenan?
Ba wanda ya je, haƙuri na basu, na ce musu to ga wannan abin ya faru. Sai dai haƙuri kawai.
Wani Sa'ida, aikin da kika ce Lawan ya samu miki har yanzu ban cikin ce min komai ba. Ya ake ciki ne?
Wallahi tallahi mummy, ba zan iya wannan aikin ba, wai fa office ɗin su yana Abuja.
Abuja kuma?
Wallahi.
A'a, ba zai ba wannan kan, ko babanki ma ba zai yarda da shi ba.
To.
Amin alaikum assalam. Sannun ku da zuwa. Sannun ku da zuwa. Sannun ku da zuwa.
Ina yini?
Lafiya ƙalau. Sannu. Yau.
Hajiya, ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Sannu da zuwa.
Yawwa, sannu.
Sa'ida ta cika musu fruit mana su sha.
Kai.
Ina wuni? Zahiya, ina wuni?
Dama ina jiran ku gama ne. In kuka gama sai mu gaisa, na ga kuna magana ne.
Ba komai, daman ɗazu muke magana da Alhaji. Na ce zan je da sake duba jikin su Kasim. Amma da fatan dai jikin nashi ya ji sauƙi ko?
To, Kasim jiki da sauƙi. Da sauƙi.
Masha Allah, masha Allah.
Dama na zo ne in ba ku haƙuri akan auren Sa'ida da Kasim. Sa'ida, yi haƙuri. Ba wai an dakatar da auren ne gaba ɗaya ba. An dakatar da auren ne zuwa wani ɗan lokaci saboda halin damuwar da Kasim yake ciki a yanzu. Ki yi haƙuri.
Kin ga Sa'ida, bashi, je ki ga masu aiki su gyara wajen.
Za mu yi magana a waya. Ban ji daɗin yadda muka sa ku a cikin damuwa ba.
Amma Hajiya, da kun bari ko ruwa kun sha.
A'a, babu damuwa. Ki gaida Alhaji. Zan kira ki a waya.
Assalamu alaikum. Na wunin ku?
Lafiya kalau.
Garwashi yana da zafi.
Shit. Amma Baba, wace data ce wannan na ganta mai ƙarfi haka ko rawa network baya yi?
Ba da wayarka ka gani.
Data App wani sabon manhaja ne da ke biyan buƙatar ma'abota amfani da yanar gizo a kowane lokaci kuma a duk inda suke. Bayan siyan data da za ka iya yi ko kuma ka tura wa wasu, za ka iya biyan kuɗin wutar lantarki ko kuma ruwa da manhajar Data App. Sannan kuma za ka iya biyan kuɗin subscription na cable ɗinka. Za ka kuma iya tallata hajarka a kan wannan manhajar Data App.
A Data App za ku iya cire kuɗin da ke kan wallet ɗinku zuwa asusun bankin ku nan take, musamman Idan an yi kuskure an tura fiye da yadda ake buƙata.
Maza ku garzaya Play Store ko App Store ku yi downloading ɗin Data App domin more wannan garaɓasar. Data App shine zaɓin.
'Ya'yan itatuwa na da matuƙar alfanu a jikin ɗan adam. Don haka kamfanin Rufaida suka burge ni wajen kawo 'ya'yan itatuwa a sabon samfurin kayan su na Rufaida.
Kwarai kuwa Alhaji, shi yasa kamfanin Rufaida suna matuƙar burge ni. Ba fa su jima da kawo mana Thick and creamy ba. Muna sha muna annishuwa kuma.
Wannan gaskiya ne.
Ai ni momi ba abin da ya fi burge ni a sabon samfurin Rufaida yogurt na Fruit Pieces. Ba wanda na fi so na fi jin daɗin sa kamar wannan 'ya'yan itaciyar strawberry ko kuma wannan coconut.
Ni ko anti na fi son mai kayan itaciyan peach ko kuma chocolate.
Sabon kayan kamfanin Rufaida na Fruit Pieces na nan a kowane shago a faɗin ƙasar nan. Kada a manta, 'ya'yan itatuwa na gina jikin ɗan adam. Ku yi amfani da Fruit Pieces na kamfanin Rufaida.
Fruit Pieces, sababbin kayayyakin kamfanin Rufaida.
Hamada takan iya tauye karsashinka har ka fara tunanin gazawa. Amma hakan na ɗan wani lokaci ne. Domin zazzafan haɗin Good Cafe na iya mayar maka da kuzarinka da gaggawa. Good Cafe, mayar da kuzari ko a cikin hamada.
To.
Ka lafiya yan lele. To. Ka lafiya. Ta an fito a sa'a yan lele. Na fa kuma.
Ina kwanan ku?
Ina Allah sarki, ina gajiya. To Allah ya albarka.
To ai sauri a tafi makarantar.
Ita wannan yarinyar mai talla ba yar gurin Malam Sale ba ce?
Ita
Ita kuma wannan wacce ta wuce da kayan makaranta, ita gurin ka ce ko?
A ta waje na ce, Allah ya taimake ka.
Malam Sale, dan Allah dan Annabi, me ya hana ka bar yarka ta karatu kamar yadda a gidan Malam Ali take yi?
Ina da dalilai da yawa.
Kamar me?
Ban ga dalili ba, ni gwamnati bata taimake ni ba.
Abin da isa kake faɗar wannan magana, na tabbata baka da labari. Wannan hukuma tana tallafawa 'ya'yayenmu wajen gina azuzuwa, suna ba da horarwa ga malamai na musamman don inganta ilimin 'ya'yanmu.
Na'am.
Suna ba da bencina, wato wurin zama, kamar yadda kake kukansa da bakinka. Duk wannan nasarori da aka samu, an samu ne tare da jajircewar sabuwar shugabar hukumar, wato ita ce
Garwashi yana da zafi.
Mama, na faɗa miki akwai matsala. Kin ga yadda Baba Sabo take nan da Asma'u? Sai ka ce ba su taɓa samun matsala ba. Ni fa ina gurin mantawa masu kai da ni gaba ɗaya. Na gaya miki akwai matsala mama, ni da ma na fi tsoron Asma'u akan Zubaida. Wallahi na fi tsoronta. Ba za ki gane ba. Ina zuwa. Munafuka. Wato kawai daga kin ji labarin auren Zubaida ya lalace shine kika bullo ta nan ko?
Yaushe kuma aka yi haka?
Allah! Ma'u ba na son munafuncin banza da wofi. Kin riga kin sani kawai dai bibiyar mu da ne ba za ki daina yi ba. Kuma barin gaya miki, wallahi ko za ki mutu ba za ki aure mudan ba. Ke da shi sai dai kallo.
Ai ni matsala ta da ke hauka. Mijinki yana can ba shi da lafiya yana kwance, ke kuma kin zo nan kina hauka, mahaukaciyar banza.
Ni Asma'u take cewa munafuka? Mahaukaciya?
Ya na ga kamar kina miƙo min shinkafa. Ni ba shinkafa na ce zan ci ba, tuwo nake son ci.
Bilkisu, ke fa kika ce shinkafa. Kowa shinkafa ya ce, Asma'u ce kaɗai ta ce tuwo take so.
To na fasa, ni yanzu tuwo nake so in ci, sai yaya?
A ki barta. Dama tuwon guda uku ne, sannan akwai sauran shinkafa. Ki bata abin da take so din, in ya so sai in ɗau sauran da kai musu ciki.
Na amsa.
Saura, ina Asma'u ta je? Na ta kiran wayanta ba ta ɗauka ba, kuma ba ta cikin ofishin.
Ciyaman, ai ko tun ɗazu Asma'u ta fita, saboda ta daɗe da fita da jakarta.
Ba wani wuri ta je ba ciyaman. Madiya ce ƙawarta ta kira ta. Ta ce ta yi sauri tana son ganin ta. To ina ga garin sauri ne ta manta da wayan, amma ta ce yanzu za ta dawo.
To ba matsala, in ta dawo Allah ki ce mata ina son ganin ta.
Ok. Gashi kuɗin guda biyu.
Sahura, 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 ki ji tsoron Allah. Yaushe Asma'u ta zo nan gurin ta ce miki ta tafi wurin ƙawarta? Ke me yasa a rayuwarki duk abin da ya shafi na Asma'u in dai laifi ne baki a san shi?
Kai.
Dan Allah ƙawata, ki yi haƙuri. Ki ɗauki wannan abin ƙaddara ce kuma jarraba ce daga Ubangiji. In ba jarraba ba, ranar da ake jira ta zo, ita ake ta jira ta zo ranar nan kuma ta zo mana da wannan. Ƙaddara ce, ki yi haƙuri ki rungumi ƙaddaran nan.
Allah na san ma na rufe ɗayan biyu wallahi Hajiya. Na san wancan 'yar iskan matan madadin ce ta wasu ba da asiri shi da bayan haka wannan abun ya biyo baya. Yanzu ga shi ma tsoron kiran madadin nake yi Hajiya.
Ni fa a ganina ko mudan bai auri Zubaida ba, yaya ne a gare ta. Kuma shi kansa mudan ɗin bai ɗauki fa Kabiru aboki ba, ɗan uwa ya ɗauke shi. To dan haka ki kira shi mana. Ko ya kika gani?
Allah shakkan kiransa nake yi Hajiya.
To in ban da abin kilami, wata shakka kuma, to in ba shi ɗin ba gaya mun wa za mu kirawo. Wannan sa kayan ka motar naki Gaddafi shi za a kirawo? Me zai iya mana? Dan Allah ki kiransa.
Shi? Ya mu danga takarda wannan gwajin? Bari in riƙe ka miji.
Za ka iya ko sai an riƙe?
Zan iya tashi.
Samira, tattara kayanka.
Insha Allah. Ga ta nan a bayan ka.
Kai. Lalle ma baba laman nan. To yanzu da take kiran shi a waya kuma me zai mata? Ni wallahi blocking ɗin nan baki ma zan gaba ɗaya ki daina samun sa a waya.
Ni ya katse min waya. Wallahi tun da nake a duniya ban taɓa kiran mu dan ya katse min waya ba. Sai yau shi ke nan ba da mai taimako.
Dan Allah ki yi haƙuri, saboda in kina yin kuka da ni ba kunan da za ki sa na ƙawata, ki yi haƙuri. Shi ke na mun shiga uku, abu ya zo mana mun ga fari mu ga baki. Kai jama'a.
Mama Basiru, shekarar kai 39. Ga shi Allah ya sa ka dawo gida. Mu da har mun fi da kai.
Haba.
Allah kuwa.
Malam ɗaya ba kenan.
Eh.
Ai ba komai ba ne.
Na'am.
Zamana a kudu. Lafiya kalau simi lukui. Wannan kasan lamarin rayuwa yadda yake. Kasancewar yanzu ba irin da ba ne.
Haka ne.
Girma ya zo mu.
Kuma ita Lagos, Ibadan da sauran wurare makamantan irin wannan, idan za ka yi kasuwanci musamman a wani yanayi irin na damuna da wani lokaci, abu ne wanda ake yin sa cikin gaggawa, a guje, kayi can kayi nan. To kuma kaga yanzu ƙarfi na ya ƙare, ba zan iya irin wannan ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Yauwa, kuma yanda nake sayan kaya daga nan in kai in so na can in kawo, shi ma duk yanzu ƙarfi na ya ƙare. Saboda haka na dawo gida na zauna cikin kwanciyar hankali. Wannan shine dalili, amma ba komai, mutane ne masu daɗin sha'ani.
Ka ji Malam Ayuba abin da mutum ya ce.
Ai Malam Basiru, ka san Legas gari ne mai daɗin zama. Saboda iyayenmu da kakanninmu sun je sun zauna sun samu arziki. In dai ka iya zama da su da lalima da zaman lafiya, to za ku zauna lafiya.
Salamu alaikum.
Ko ga ka san hanya. Ko ga ka san hanya.
To wai a'a.
Ga mu dai.
Ga wani na saka.
Barka da zuwa.
Ko in maka ta ɗan Sokoto, lahiya lau. Ka za kuwa.
To gani na zaka.
To.
Diba Mallam Ɗayyabu.
Ta sami kenan.
Yanzu an shi diba, karanta ma kowa nan, kowa shi jiya.
To ai ni ban yi boko ba.
To ai kaji.
Sai dai ko Malam Basiru shine ya zama to ya zauna cikin 'yan boko.
Mallam Basiru, diba ko ni.
Malam Basiru, ka karanta mana.
Cap! Watsatsake rubutun likita. Wani ai rubutun likitoci ne, sai su za su iya karanta wannan. Ba wai ban gane ba ne, rubutun ne irin da likitoci.
Na aini an yi mai wuya. Tunda har ka gane rubutun likita na, kuma ka gane takarda da asibiti take. To Allah ne ya tuha min asiri. Ciwon gada aka ta jiwa ta da shi, ina da ciwo mai karya garkuwar jiki, ga shaida likita ya tabbatar min babu.
Masha Allah. Muna taya ka murna.
Alhamdulillah, alhamdulillah, masha Allah.
Wai da ca aka yi kana da wannan ciwon, Malam Sani?
Mallam Bashiru, dan baka gari na. Ai tana da ebo ma kaina. Ni ta garin arme arme na, na ebo wata bakar daga, bakan minahika, yan neman a zuraka. Bata faɗa min ba ta da lahiya ba, wallahi sai da ni shiga ɗakinta. Sai ga magana ta hito hili bayyane, ashe ciwo a gare ta mai karya garkuwar jiki.
Subhanallah.
To tun da nan in haɗa ma an ka shiga gwaji duk kowane wata, sai da ni wata ukun ga, sai yanzu Allah ya bayyana gaskiya dai gata. To alhamdulillah. Kai yanzu ba zama bai kama mu ba. Mallam Ɗayyabu, tashi za kana mu tafi ka kai ni inda zallaziya mu tafi a ƙari magana.
Malam Sani, fara da iyawa, ai ka san abin da ba zai yiwu ba ne.
Ai an yi tsiye tun da na san shi yasu. Sai in ta in biɗi yaro shi raka ne shi yasu.
Sai kai ta zuwa.
Gidansu.
Kai ta zuwa.
To, ka je ka gani Allah so kuma ina gayyata ka biki.
Wallahi.
Mallam Bashiru. Kai kuma in Allah so ina komowa in so ka ha gida. In zo in yi ma irin taku ta Yarba in ce akaro. Sai an jima. Sai da an jima.
Ai garin ebe ebansa sai ya ebo a kansu jangon. Wallahi Man Basiru, wannan da kake ganin sa, idan ba a yi wasa ba mata ne za su zama ajalinsa.
Wallahi kuwa shi ba shi da magana sai ta mata, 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 mata dai.
Kaga, dan saurara. Wannan yanayi da ake ciki, ni kaina ɗin nan da kuke gani, idan da zan samu wata wadda za mu taru mu rufa juna asiri, ni ma ƙara zan yi wacce ta ɗan fi ni ƙuruciya. Kaga sai jinin jikina ya gudana, na dawo gargar, ni ma sai kaga ina jin ƙarfin jikina. Su mata rahama.
Mun san irin, mun san hakan.
Garwashi yana da zafi.
It's Lakusa Studio Records.
Sarrafa duniyar ado. Sarrafa duniyar ado. Sarrafa duniyar ado.
Ya kuka gani? Na burge ku? Ba gwal ba ne. Kada wata mace ta tsorata ki don ta maka ƙatotuwar sarƙa a wuyanta. Maimakon ki fara tunanin ina ta samu kuɗin wannan gwal, ke ma ki zo Sara Jewelry ki mallaki makekiyar sarƙa ta tsumen gwal. Yadda ba wacce ta isa ta gano sarƙan ba zinarin gaske ba ce ba. Sai dai idan kin yi saken baki, Kin faɗa musu sirrin. Ga waɗanda suke da sha'awan zuwa shagonmu, idan kuka zo Ibrot Ba Market, akwai gate ɗin kasuwa da yake kallon Mudassir and Brothers. Nan za ku shigo ku taho kai tsaye har sai kun zo gurin babban allonmu na Sara Jewelry, sai ku ƙara miƙewa gaban bishiyar darbejiya. Layin farko daga dama za ku ga an rubuta Kano Line. Idan kika shigo layin daga hannun hagu, shago na bakwai, nan ne Sara Jewelry. Suna kasuwancinsu a online da kuma zuwa ƙafa da ƙafa.
Wow, sun shiga. Kai, ya ina ganin kasuwa ruwa-ruwa, network kuma zai mun illa. Kai, ya shiga, ya shiga.
Malam Musa.
Ya haka?
Ba ta yadda za a yi in tura maka kuɗi na. Haba da banci ruwa muna gurin nan.
Mazi, kí ni ìṣòro rẹ pẹ̀lú àtẹ̀ránṣẹ́ rẹ? Think wetin I go hear. I say make you dey use Data Hub. Ah, Bello, tare fa muka sai data nan da kai. Ya na ga taka ta falle a guje kamar barewa, mata tana tafiya kamar kunkuru.
Dama jabin data kake siya?
Hajiya ku zo, ba matsalar network ba ne. Data App ne bambancin, domin ni da shi nake amfani. Wani abun burgewa da su shine idan ka gayyato wani ya sayi data daga gurinsu, kana da commission.
To wallahi ka sani yau ka rasa cinikin.
Ha, with Data App, you don't have any problem again. Data App, baba.
Ku sauke manhajar Data App domin gudanar da kasuwancinku cikin sauƙi.
Data App. Better, faster. Enjoy a smooth experience every time. Free wallet funding, no hidden charges. Get rewards and monthly giveaways. Everything you need made easy. Download Data App today on Play Store and App Store.
Matuƙar alfanu a jikin ɗan adam. Don haka kamfanin Rufaida suka burge ni wajen kawo 'ya'yan itatuwa a sabon samfurin kayan su na Rufaida.
Kwarai kuwa Alhaji, shi yasa kamfanin Rufaida suna matuƙar burge ni. Ba fa su jima da kawo mana Thick and Creamy ba. Muna sha muna annishuwa kuma.
Wannan gaskiya ne.
Ai ni momi ba abin da ya fi burge ni a sabon samfurin Rufaida yogurt na Fruit Pieces. Ba wanda na fi so na fi jin daɗin sa kamar wannan 'ya'yan itaciyar strawberry ko kuma wannan coconut.
Ni ko anti na fi son mai kayan itaciyan peach ko kuma chocolate.
Sabon kayan kamfanin Rufaida na Fruit Pieces na nan a kowane shago a faɗin ƙasar nan. Kada a manta, 'ya'yan itatuwa na gina jikin ɗan adam. Ku yi amfani da Fruit Pieces na kamfanin Rufaida.
Fruit Pieces, sababbin kayayyakin kamfanin Rufaida.
Ku taho Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira. Don karɓar magani in dai an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin.
Jume, hai tasha ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tasha za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tasha tashi wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kafin mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kafin mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani, daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi Ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count. Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawwala wa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
Garwashi yana da zafi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Sannun ku da aiki.
Yawwa.
Ciyaman ya neme ni ko?
Ai ke ma kin sani dole ne. Shi yasa ai kika tafi kika bar wayanki. Da abinci ki.
Na gode.
Ya ce ki je, ina son ganin ki.
To bari in kai abinci sai in zo. Kai, Mardiya, five miss call? To, Allah ya sa dai lafiya. Bari in kira.
Ni fa ban ƙi a ce yau ka zo ka sace ni ka tafi da ni gidanka ba. Domin ji nake kamar na zama taka already.
Kai, wallahi kina ban dariya masoyiya. Saurin me kike yi? Eh, Bahaushe ce duk saurin ungozoma ai ta bari a haihu, right? Wata ɗaya fa aka saka ranar auren tamu. Amma look at how rushing, kina ta rushing, kina ta rushing wa kanki. Haba.
My dear, bari zan kira ka. Asma'u na kira na, bari in ɗaga in ji menene ta zo da shi.
A kin ga kan ma ki ɓata lokacin ki wajen kira na, dan ina nan hanya zan zo gidanku yanzu insha Allahu. In zo akwai ɗan abinci a ɗan ajiye min ɗan afa, kin san ni da abinci 5 and 6 ne, sannan kuma in ga baba, dan an ce baba yana jira na ko. To kin ga sai in zo in ganki, in ga kyakkyawar fuskar nan taki, ko ba haka ba, sannan in ga baba kuma in ɗan yi ɗa'ami. To shikenan, sai na zo insha Allah. I love you.
Hello ƙawata. Wai ina kika shige ne yau?
Na je duba yaya Mudan ne.
Me ya same shi?
Wallahi yaya Mudan accident ya yi. Sorry, na manta ban gaya miki ba. Ai jiya kuɗin da ma na karɓa gurinki da su na saya masa magani. Amma dai jikin da sauƙi.
Allah sarki. To Allah ya ba shi lafiya.
Amin. Na ga kina ta kira na, ko dai ta samu?
Ƙwarai kuwa ƙawata, ta samu. Domin an saka ranar aurenmu ne da masoyina Salim.
A a a, masha Allah. Ki ce dole dai za mu yi celebration.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Hala ciyaman ɗin nan naki ne ya shigo ko? Dan na ji kin ɗauke wuta.
Kin ga Mardiya, idan na tashi daga aiki zan zo gida.
Gulma ta kuke ke da Mardiya ko?
A'a, mu ba gulman ka muke ba.
Wai ba yanzu yanzu nan kuka rabu ba ne? Duk da ma dai ku mata gulman ku ba ta karewa. Yanzu dai takanas ta Kano ga abincin da na kawo miki special. Ina so daga yanzu ba za ki ƙara cin wannan abincin da kuke turawa ke so muku ba, dan ba na so ya riƙa ɓata miki ciki. Kin gane?
To ai wannan abincin naku na manya, mu in muka ce za mu ci shi ai sai albashin mu ya ƙare.
Ok, to kar ki damu, daga yanzu zan gaya wa Sidi manaja a ƙara miki albashi.
Ka gani, ka rufa min asiri, ba fa na ce na raina albashin da kake ba mu ba.
Yanzu dai kina ji na, ki ci abincin dan na ga an kusa tashi, kin gane, kada lokaci ya ƙure mana.
Ni dai na Allah ka yi haƙuri, zan ci.
Ok, to bari dai ina zuwa ki gani, barki. Yanzu dai kina ji ya amma ba ki koma, kin san kada cika miki cokali. Aya, buɗe baki.
Ya zo? To, mada zan tafi. Da Allah ka kula da kanka, ka dinga shan magani akai-akai. Kana cin abinci, na san ka ba ka son cin abinci, dole sai ka ci abinci za ka sha magani ba. Allah ya sauwaƙe.
Amin, amin.
Allah ya baka lafiya. Ah, wai na ce ina motar taka?
Eh, ai Abbas ya je ya ɗauke ta ne tun daga yaban nan asibiti. Yanzu haka tana gareji.
To Allah ya kiyaye gaba.
Amin ya Allah.
Allah ya baka lafiya. Mu mun tafi, Samira.
Gode sosai.
To mun tafi.
Gida, ku gaida gida.
Gida je.
Ku gaida gida.
Je.
Sannu.
Me baki kare. To, sai da safe.
Eh? Ku gina waje.
Sai da safen ku, Anti Sabo.
To shi kenan, Allah ya kai mu.
Yar wahala, uwar asiri.
Gara na tashi kam. Yamma ta riga ta yi, lokacin tashi yayi. Za mu tafi tare ne, Bilkisu?
A'a, ki je.
To shi kenan. Sai da safe.
Munafuka, ko kunya ba ta ji, akwai son neman gindin zama.
Inda na yin kunci da damuwa da wani zafin gwara mutuwa, na rasa wa za ya dan kula da ni garwashi. Garwashi zafi gare shi, ka kuna ka zo gare shi, ko daga nesa akwai zafin shi. Wayo garwashi, kudu baya kona ni, na ji jiki na yi rauni, na yi kamar mai shauni, ina son rarrashi. Wayyo Allah.
A'a, Bilkisu.
Manaja.
Lafiya yanzu baki tashi ba, magariba ba ta kusa ba.
Wallahi manaja ban tashi ba, ina son dan ƙarasa wani aiki ne sai na tafi.
To yayi. Mu mun yi nan, sai da safe.
To shikenan, sai da safe.
Sai da safen ma.
To Allah ya kai mu.
Aha.
Dama so nake kowa ya tashi.
Kai. Wai waye ne wannan ne? Ni ban fiye son daga bakuwar lamba ba wallahi. Ai ta damun mutum kawai. Salamu alaikum, wake magana?
Eh Hajiya, suna na Bilkisu, ɗaya daga cikin ma'aikatan kamfanin Dahir Spices nan reception.
Ok, ke ce wacce na gani da sahura ko?
Eh, ni ce.
Domin na fi sabawa da ita. Don ta yi aiki a kamfanin shinkafa kafin aka dawo da ita wannan kamfanin. Saboda ƙwarewarta, eh.
Eh, yauwa Hajiya. Dama kin ce idan wata matsala ta faru a kamfanin nan mu ringa yawan sanar da ke ko?
Eh, haka ne. Wani abin ne ya faru yanzu?
To dama Hajiya ba wani abu bane ba, wata 'yar matsala ce, Asma'u ce ta dawo aiki yau. Dan da ciyaman ma ya tashi zai fita tare suka fita a mota.
What? Asma'u ta dawo aiki?
Garwashi zafi gare shi, ka ƙona ka zo gare shi, ko daga nesa akwai zafin shi, wayo garwashi. Ku duba ya ƙona ni, na ji jiki na yi rauni, na yi kamar mai shauni, ina son rarrashi. Wayyo Allah gani, kai ne kaɗai kake gane ni. Sauƙi kai ne za ka bani in sha iska.